Bindiga sun yi barazanar kashe ɗaliban Oyo idan sojoji suka matsa musu, cewar Ministan Tsaro. Ministan Tsaro Christopher Musa ya bayyana cewa 'yan bindigar da suka sace ɗalibai da malamai a jihar Oyo sun yi barazanar kashe waɗanda suka yi garkuwa da su idan jami'an tsaro suka kusanci maɓoyarsu. A cewarsa, 'yan bindigar na amfani da yaran a matsayin garkuwa domin tilastawa gwamnati sakin wasu shugabanninsu da ke tsare a hannun sojoji. Musa ya ce wannan ne ya sa aka yi taka-tsantsan wajen gudanar da aikin ceto domin kare rayukan ɗaliban da malamansu. Ya kuma yi kira da a kafa hukuncin kisa ga masu aikata garkuwa da mutane da fashi da makami. Yana mai cewa sassaucin dokoki ne ke ƙara ƙarfafa masu aikata irin waɗannan laifuka. An sace ɗalibai 39 da malamai bakwai daga makarantu uku da ke ƙaramar hukumar Orire ta jihar Oyo a ranar 15 ga Mayu 2026. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.